Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko wajibi ne mu gode wa Allah da ya taimake mu, sannan kuma dole ne mu gode wa DSS saboda sun ba mu goyon baya kuma sun taimaka mana wajen al'amari. Ko da yake dama su security, in babu su babu kasa. Ko da kan shugaban kasa zuwa kan nan jariri, in babu security ai ba mai zama lafiya. Da haka hakika muna godiya, musamman shi daraktan nan da mutuntawa da girmamawa da karramawa da yake yi. Hatta shi kansa Bin Usman din, in ka ga yadda ya karrama shi, ya mutunta shi, domin ya yi azumi amma ya sa aka kawo masa da kankana da apple da chips da wainar kwai da dabino. To ga wannan karramawa ce ka gani. Da haka muna godiya ga dukkan jami'an tsaro da hadda kwamishinan 'yan sanda da jama'arsa. Amma a gaskiya dole ne mu jaddada godiyarmu ga darakta na DSS na Kano da kuma ragowar jami'an tsaro gaba ɗaya wanda muke alfahari da su, saboda babu jami'an tsaro a kowace ƙasa a duniya ba wanda zai zauna lafiya, ba wanda zai ji daɗin rayuwa. Da haka dole ne wannan. Abu na biyu shine mun zauna a yanzu mun tabbatar da cewa za a buɗe masallacin Sahaba a ci gaba da sallah, amma saboda waɗansu shirye-shirye sai Juma'a mai zuwa, ba wannan Juma'ar ba, za a koma. Sannan kuma shi kansa Malam Muhammad bin Usman ya yarda cewa ya rabu da masallacin Rahama, Masjid Jami'ar Rahama.
Sannan kuma masallacin da ake tababa kenan.
Ya yarda ya tsame hannunsa daga ciki, kuma ya yarda zai koma masallacin Sahaba ya ci gaba da limanci.
Tsohon masallacin Sahaba kenan?
Eh.
Na'am.
Shi zai koma can da sallah.
So yanzu tsohon masallacin Sahaba.
A daina cewa tsoho, yana yin haifar da fitina. Masallacin Sahaba kawai. Ku yan jarida muku sharri da tsiya ba kwani daɗi.
To ana cewa duk sunan
cewa wani tsohon A'a, wannan Jami'ar Rahama, wannan masjidin Sahaba.
Na'am.
Yawwa.
To wato ainihin masallacin Bin Usman na Sahaba ainihin
ya koma inda yake sallah tun da masallacin Sahaba.
Wannan shine wato hukuncin da majalisa ta
ya karɓa, kuma duk masoyansa da magoya bayansa sun amince.
Shine hukuncin da majalisa ta zartas.
Majalisa ta yanke hukunci akan cewar zai koma masallacinsa ya ci gaba da sallah.
Ainihin masallacin su. To malam, yanzu wannan hukunci, abinda kila al'umma za su so sani, majalisa ce ta zo masa da wannan buƙata ne hakan, shi kuma ya amsa, ko a'a shine ya bi ya ga hakan saboda maslahar zaman lafiya?
A dama tun a buɗe Jami'ar Rahama da 'yan lokuta ya taɓa cewa shi ba don wasu dalilai ba da ya koma masallacin Sahaba. Muka ce a'a, ya bari abubuwa kada a yi garaje. To kuma daga baya muka zo muka yanke hukunci kan cewar ya koma din. Da haka kuma yanzu ya yarda zai koma can ya ci gaba da harkokinsa, kuma ya yarda ba zai sake ba ruwansa da maganar masallacin Jami'ar Rahama.
To
Kawai abin da muka ce shine za a bambanta lokaci, saboda ko a Masar in kaji za a ga masallatai da yawa kusa da kusa, amma bambancin lokacin. Ka duba na Gadon Kaya ma da na Usman bin Affan da na Shehu Ibrahim, za ka ga ba nisa tsakanin su, kawai bambancin lokaci ne. To su ma haka lokaci za a bambanta.
Za a bambance lokaci tsakanin su.
Za a bambanta lokaci tsakanin Masjidin Sahaba da Jami'ar Rahama.
Mafiya yawan magoya bayan shi Liman Bin Usman, malam, abinda suke magana shine batun sallar Idi, tun da nan ne farfajiyar da suke yin sallar Idi. To akwai wani tanadi da majalisa ta yi domin nan ma samun maslaha, su Sahaba su yi, su ma waɗannan su yi, ko kuwa shifting za a dinga yi, in wannan yayi babba wannan yayi karama?
Ku dai ku shiɗanci ba ku jin daɗi. Ai wannan an sa shi a mala tukunna.
To har yanzu dai da sauran rina aka ba kenan.
Ba wata rina aka ba.
Ba a zo batun sallar Idi ba?
Mun ce wannan an sa shi a mala tukunna.
To Allah shiga fata malam, yanzu Juma'a ta sama, ba wannan ba, ita ce ake sa ran za a dawo sallah a masallacin Sahaba ta Juma'a. Shi Sheikh Bin Usman ya zamanto shine wuka da nama a wannan masallacin, an ban masa kayansa kenan.
Wannan kuma lokaci ne zai yi bayani.
Amma dai yanzu shi can zai koma.
Yauwa, can zai koma. Rago bayani kuma sai ka bari lokaci ya bayani, ka bar wa lokaci da masa.
Daga ƙarshe dai malam, ba takura ba, wasu za su ce an zata majalisa za ta daddale abubuwan ne gaba ɗaya da ba za a ƙara waiwayar zancen bayan an wuce shi kawai an wuce shi gaba ɗaya.
Ai ba ranar ɗaya ke ciki ba, ba kuma ranar ɗaya ke haihuwa ba.
Allah shiga fata malam.
Ha, ya gaskiya ne mana, in ba ku haɗu banci ba ku jin komai. Wato ku kuna son ku haifar da rigima da fitina.
Allah shi Allah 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 ya wuce mana gaba.
Ana kwantar da Annabi ya riga ya ce sulhu shi yafi komai, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi jihadi.
Ya fi zakka, ya fi duk ibada.
Ita ce babbar sadaka.
Yawwa, kuma Alkur'ani ya ce wa sulhu khair, mu kuma akan sa muke. Yawwa.
Mu ma abin da muke ƙoƙari mu tabbatar kenan, malam, muka ce ba a gama daddalewa ba ne akan duk irin abubuwan da su magoya bayansa suke faɗa cewa abin da suke ji magana abubuwa, yanzu ka ce sai nan gaba za a iya sani.
Duk wannan kururuwar iblis ce. Mu kuwa ba ma alaka da shi.
Kiranka ga dukkanin ɓangarorin da yanzu kuka ce kun daidaita, ba mu sani ba, yanzu an bashi masallacinsa na Sahaba zai koma da yin sallah, to kuma mu'amala batun da ana ganin kama an dan samu rashin jituwa a tsakani, akwai wani ƙoƙari da majalisa ta yi wajen daidaita ɓangarorin a mu'amalance?
Ai ko yanzu da ya fito daga mitin, sun gaisa da mai kifi hannu da hannu.
Tare aka yi zaman kenan dama?
A'a, ba tare aka yi ba, amma dai sun zo sun gaisa tare. Sannan kuma dukkan ragowar jama'a mabiya bin Usman Imam da kuma ragowar jama'a nan suna tare, kuma ba wata rigima, ba wanda yake gaba da wani.
Kiranka na ƙarshe ya shirya akan dukkanin al'amura, ba ma akan wannan taba ba, batun da wannan rikici na wannan masallaci ana ga kamar ya dan so ya bayyana malamai a matsayin kamar ko babu haɗin kai ko wani al'amari mai kama da haka, har wasu 'yan siyasa suna ganin kamar malamai su kansu ba su haɗa kansu ba, ya za 'yan siyasa su haɗa kansu? Akwai wani kira da za ka yi wajen ganin cewa irin haka bata faru ba?
Na farko dai kan malamai a haɗe yake, kuma waɗannan ba wani abu ba ne sabo, rayuwa haka ta saba. Abu mai kyau shi ake rigima a kansa, ba a rigima kan abu mara kyau. Kuma ai ban da fi 'yan siyasa ma rigima da rashin daidaito a junansu. Amma kiran da nake shine kullum idan wani abu ya taso a je ga magabata. Kowace irin rigima ta taso a koma ga magabata. Manyan magabata su ne malamai da shugabanni. Da haka lalle ne mutane ko me taso musu koma wajen magabata, su ne malamai da shugabanni. Sannan kuma mutane su daina yarda da jita-jita da labaruka na ƙanzon kurege. Sannan kuma 'yan jarida ku daina yin tambayoyin da za ku dinga ba wani ƙofa da zai yi amfani da ita ya yi shedanci.
To har da mu kuma, malam?
Har da kuma na.
To Allah ya ba mu iko. A Sheikh Ibrahim Khalil, muna matuƙar godiya, kuma Allah ya ba kula don wannan sasanci da kuka ce kun yi, kuma Allah ya sa an kawo ƙarshen wannan tababa da ake kai.
Ai insha Allah bisa taimakon DSS da Commissioner of Police, ai bisa taimakon waɗannan jami'an tsaro, ai komai ya ƙare. Ai dama inda hukuma ai babu wata rigima, an ka gana rigima ai ba hukuma. Daga wannan insha Allah da taimakon Allah subhanahu wataala, sannan da taimakon jami'an tsaro da kuma ragowar mutane da suka yarda da maslaha, ai komai ya warware.
Muna matuƙar godiya ya shehi.
To mun gode.
Malam komai ya dame ka, riga ka sanar da malam, shi malam ya faɗa wa Allah, sai Allah shi magani ne. Malam komai ya dame ka, je ka ka faɗa wa malam, shi malam ya faɗa wa Allah, sai Allah shi magani ne.
Allah mai maganin komai.
Alheri malam.
Sun ce Sheikh Muhammad bin Usman ɗin ya ƙyale katafaren gun sallar da ake jayayyar ya koma nashi na da na sahaban, wancan dai tsohon da yake can lungu. Su su Ado mai kifi su riƙe sabon an ba su, dama kuma sun ce shi ne nasu. To ko Malam Ashak bin Usman ɗin ya amshi hukuncin kansil ɗin zai koma tsohon gun sallar dan limanci da al'amuran tamsiri?
A magana babu yadda za a yi, ai bata mata so ba. Akwai mai tilasta ne abin da ba na so? Ai babu.
Gobe da yadda Allah za mu sako muku ko malam ya amshi ta yin koko ya maida.
Kaji karin. Karka ƙara malam, karka ƙara malam, karka ƙara, na san abin da daɗi.
An zo mu garin mu cikin sassafe, an nuna mana wayan wayo.
An nuna mana wayan talimajin Amina uban Salle, za a yi mana wayan boki.
An zo garin mu tun sassafe, an nuna mana ba mu ne ba.
Ba mijin Amina uban Salle, mu ne ai.
Kada kuma a manta za a dinga ji da ganin mu ne ta dandalan zamani irin su Facebook, YouTube da TikTok. Idan ka sa adireshin Lumana Radio International, a nan ɗin za ka ji mu mu ji ka. Yanzu dai an samu lamuni na Lumanan. Iyaka kuma abin da ya sauka kenan a ɗinke rigar ƙayan na wannan rana, Allah ya sa babu wanda ta soke. Sai goben Allah ya kai mu. Kannan kin kuma mamadin dukkanin abokan aiki waɗanda ake jinsu a gansu da ma waɗanda ba a jinsu bare a gano su. Ka san abokan aikin na fili da na ɓoye ne a wannan taɗi.
Da ma kai mai sauraro da kake jin shirin haka fashinta, har ma da masu mana fatan hairi. Daga nan dandalan Facebook, YouTube da TikTok, Yakubu Musa Fagge ke cewa mu zam lafiya. Na baku kalau.